Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, wato Farin Wata, kashi na 21 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Adib nake karanto muku. Ana cikin haka sa'ayin suka yi so dandazon mutane da suka dinga ratsawa har suka karasa gare ta. A daidai lokacin ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin kunce yaron da ta ji kamar ya sankare mata a baya. Bilkisu, Adil da Dr. Bashir suka faɗa tare suna nuna ta cikin wani irin hanzari. A yanda ya kafe ta da ido ya ja tsaki kafin ya karasa ya sa hannun shi a bayan ta ya ce, "Kunce min ɗana." Wani irin kuka ne ya zo mata ganin su, da sauri ta kunce shi tana shashsheka. Yana karɓar yaron ya ga wuyan shi ya tafi gabaki ɗaya baya. Da ƙarfi ya ce, "Bashir, duba min yaron nan, me nake gani?" Da sauri da Bashir ya saka hannu da ya riƙe saboda tausayinta ya karɓi yaron. Salati ya sake. Ai bai karasa ba Bilkisu ta gama kawowa a ranta ya mutu, shikenan ta kashe shi, ta yi bayan luhu za ta faɗi. Cikin zafin nama Adil da Ayan suka kawo hannu a tare. Sai dai Ayan Allah ya ba nasarar riƙe ta. "Ke, ke, ke," kawai abin da yake faɗa kenan yana jijjiga ta. Amma ina, ta suma. Da Bashir da Shaida har sun fice da yaran da matuƙar hanzari. Ita kuwa sumanta kwamishina a police ya zaro ankwa yana ƙoƙarin saka mata. A gidan Ayan kuwa sai dai ya zuwan Adda Sumayya ta wanke su tas da soso da sabulu kafin suka daina zagin Bilkisu. Ita Sala haushinta hasashen da take na da Bashir na son Bilkisu shi yake tunzura ta bayan ita take son shi. Addar Faida da Addar Ramla ne suka yi musu girki. Ita dai Zahira haushinta ɗaya, ta san kowa ya ji ta bakin Bilkisu laifinta zai gani. Tunanin kawai yadda za ta juya abin kan Bilkisu take yi. Yayin da a gefe ɗaya take jin haushin rashin hawanta online tun ƙarfe 12. Adda Sumayya da ke yawan kiran Shahid ne ta kuma kiran shi, nan yake faɗa mata an same su, sai dai fa yaron nan kamar baya numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga mu nan zuwa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita Bilkisun fa bai iya bata amsa ba saboda fitowar da ta Bashir da sauri ya faɗa wani ofis ɗin da abokin aikinsa, hankali tashe ta faɗa musu. Ai sai ga Zahira nan na nufar faɗuwa. Ziza ce ta riƙe ta, Aisha ta ɗauki mayafinta ta yafa mata. Ita da Addaramla cewa ce duk abin da ya sami yaron ki ke kika ja. Yaro bai kwana ɗaya a duniya ba amma ibtila'i kala kala yana ganin shi. In ya mutu aikin huta. Tana kaiwa nan ta bi bayan Adda Sumayya da Rufaida da su Yasmin da suka fice. Ruk ce ita ma ta bi bayan Adda da wani kallo ta ce, "Karki damu da magana Adda, ba ki da laifi, kawai dai suna son su bata miki rayuwa ne. An dai juya miki mahaifar ko?" Ta gyaɗa musu kai. "To karki damu," Ziza ta ce, "ki kwantar da hankalinki, mu je." Nan suka fice a motar Isha suka nufi asibitin su da ta Bashir. Kwance take a gefen shi, ta yi matashi da cinyar shi, shi kuma yana wasa da gashin kanta. Can ta fuskance shi ta ce, "Yaya abun kuwa, yana tafiya?" Murmushi ya ce, "Karki dami, yana tafiya inda ya kamata. Ba miliyan 50 kika ce ba, nan da kwana 2 za su fito." Cike da murna ta rungume shi ta ce, "Na gode diya, ka san tsohon nan shi ma fa ba kuɗin shi ba ne, amma ya kama yayi mukus bayan ko shi bai san adadin kuɗin ba. Gwara mu samu rabon mu mu buce zagaye duniya, ko ya kace?" Ta ƙara shi tana kashe mashi ido. Rungume ta ya ce, "Ƙwarai kuwa, miliyoyin nerori ne." Ɗayya mashi gira ta tana murmushi. Ta ce yayi hakan, kai ya gyaɗa shi ma yana murmushin. MK wanda asalin sunan shi ya kasance Muhammad Kabir, rikakken ɗan Yahoo ne da ya yi shura ba inda baya aiki. Kamar yadda ba inda baya zama, sai dai ya fi zama a Lagos. Yakan shigo Abuja sai dai lokaci zuwa lokaci. Duk wata harkar sata kuɗi daga asusun banki ya sani, hakan ya sa ya tara kuɗaɗe na ban mamaki. Shi karan kanshi tsoron kanshi yake saboda bai da amana. Sannan ga harkar tsafi da yake wadda ko an samu nasarar kama shi to MK baya kwana cikin sel, za a sake shi. Sun haɗu da Zine a wani fati da wata ƙawace ta haɗawa saurayinta. Ita ce friend ɗin tashi, ta gayyace shi wurin ne saboda saurayinta na son kulla alaƙa da shi. Ya samu halarta inda zai ta fasa kan mutanen wurin da rawar da ta yi mugun ƙwarewa. Ga ta da matuƙar kyau, farinta mai ɗaukar hankali, ga gashi. Nan take ya faɗa mata da kuɗin da ya amfani da su, ya ja ragamarta, ya jawo hankalinta. Ƙwarai ya san mahaifinta saboda ba mai juya dalolin da Ba mai juya dalolin da bai sani ba, san bai so damfarar shi ba. Sai da ta zo mishi da baran tana son makudan kuɗi daga gare shi, tunda shi ma ai kuɗin ba nashi ba ne. Daga nan suka fara fulani yanda abin zai kasance. Ita tana tunanin miliyan 50, bata san a wurin shi miliyan nawa yake ƙoƙarin zara ba. Duk wani abin da yake nema, ita za ta shiga ta fita ta samo mishi. MK baki ne, bai da haske. Ga kuma leɓen shi da ya koma wani iri saboda shaye-shaye, babu kalan kayan mayen da baya sha. Ya maida Zee tamkar wata matar shi. Ita Ummu Hadiya ba ta da rawar kai, ita duk wata rayuwar TikTok da ita a ciki, sannan kowane irin shiga na banza tana iya yi ta fita, amma ba ta iskanci. Sannan sabanin Zee, tana son mahaifinsu fiye da mahaifiyarsu, saboda a ganin ta duk wani burukanta yana ƙoƙarin cika mata shi. Ita ta fara sanadiyar kai Bilkis gidan aiki saboda ta tsane ta. Daɗin su bai so ba, haka mama ta nemi dillaliya aka tafi da ita. Inda ta ga gidan da kuma ɗakin da za a riga bata ta zauna, saboda kwata-kwata sun tsani Bilkisu. Ga ganin yadda Bilkisu ta mata fintinkau a komai. Ga kyau, ga ƙawaye haɗaɗɗu a makaranta, ga ta ta fita ƙoƙari. Inda ta daga ido ta kalle ta, sai ta ji wani irin bakin ciki. A gidan in banda mahaifiyarsu, to ita ce ta biya tsanar Bilkisu da kuma gallaza mata. Daga ita sai Uncle Shu'aib. A taƙaice ba abin da ke cinta banda hasada. Yanzu hankalinta a kwance saboda ba ta ganin Bilkisu. Adi, yarinyar nan ba ta da wayo wallahi. Ya daga tura ta aiki gida sai bata. Na tabbatar Ayan koro ta zai saboda baya son tashin hankali. In na tuna ya warke daga fitinannen ciwon nan nashi, sai in ƙara jin wani bakin ciki. Ladi ta ce, ke fa gwara ke aminiya ta, kin ga fa shigowa Yola ya gagare ni saboda wannan dan manzan dan kishiyar naki. Na rasa me yasa tun a lokacin ban bi ta kanshi da mota na murkushe shege ba. Amma yanzu ma bata ɓaci ba, akwai wani bazawari na Alhaji Umar Mobi. Na ga suna yar tsama da Ayan. Zan zuga shi yayi hayar fitattun makisa su je har gida su kashe shi idan aikin Bilkisu bai yiwu ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, har na ji hankali na ya kwanta. Dama mota ta murkushe shi tun asali da hakan bata faru ba. Wallahi na tsani yaron nan. Kullun tashin hankali na da shi nake kwanciya, da shi nake tashi. Na tsani ganin shi yana tako a doron ƙasa. Ladi, ba za ki gane ba. Gashi ran Juma'a za mu je wannan tsinannen mitin ɗin da na tsana a rayuwata. Komawa suka yi kan mitin ɗin suka dinga zagin su Babba da Inna ne saboda sun kasance iyaye ga kishiyarta. Wani irin kallo Aya ne watsawa Commissioner of Police yana faɗin, me kake tunanin yi ne? Ya magana cikin dake murya ba tare da ya jira amsar shi ba ya ce, Adil, ɗauko mota, yi sauri. Sai lokacin Adil ya iya dawowa hankalin shi, ya juya da gudu. Allah ya taimaka ba wani nisa da inda ya fakin. Cikin mintuna kaɗan sai ga Adil. Kwamishina dai na tsaye yana kallon su, wani irin haushi yake ji in ya tuna akan wannan yayi ni yawo cikin kasuwa. Aiko ba zai bari ba sai ya yi wa gwamna magana akan irin su, ba makawa barayi ne da niyyar sata ta ɗauki yaron. Bai gama tunanin shi ba ya ga Adil ya iso. Cak Ayan ya ɗauke ta kamar ya tsana. Adil ya zo ya buɗe mishi baya ya sanya ta. Ya shiga gaba, Adil ya ja ya fice. Ko ta kan 'yan sandan ba su kuma bi ba. Mutane suka watse suna Allah ya tsare gaba. Can asibitin da Dr. Bashir yake suka nufa da ita. A lokacin Ayan sai ƙoƙarin kiran Shahid yake ya ji ya jikin yaron yake, sai dai Shahid baya ɗagawa. Hankalin shi sosai ya tashi. Hannun shi yasa ya dafe kan shi da ke tsananin sarawa. Sai jin hannun Adil yayi ya riƙe nashi, cikin muryar lallashi ya ce, komai yayi tsanani maganin shi Allah. Insha Allah amma kar ka daga hankalinka. Kai ya gadawa kanin nashi yana lumshe ido. Suna isa bai bi ta kan Bilkisu ba, ya wuce emergency. Adil ne ya kirawo ma'aikatan suka kawo gadon ɗaukar marasa lafiya. Aka ɗauke ta, ita ma aka shiga da ita. Ta dakta mace ce ta fara ba ta taimakon gaggawa. Yana shiga haraba ya ci karo da ta Sumayya, Ramlar Rufai da ƙawayen Zahira da su Yasmin. Tsaye kowa da abin da yake tunani. Shahid da ya fito daga wani wurin yanzu ya tare ya ce, Shahid, ya jikin nashi, ya rasu ko? Girgiza kai Shahid ya ce, bai rasu ba a likitan yara da Dr. Bashir suna kan shi, za su ceto rayuwar shi, insha Allah ba zai mutu a haka ba.
Ajiyar zuciya sauke yana lumshe idanuwan shi da suka yi ja. A yau kawai har ya rame. Hannun mutum ya ji cikin nashi, hankali ya waiga sai ya ga Adda Sumayya ce. Wallahi kawai sai ya ji idanuwan shi sun cika da hawaye suna shirin kawo ruwa. Kafadar shi ta dafa a hankali ta ce, "Haba sadaukin mami. Ka ci gaba da zama jarumin da muka san ka. Komai zai daidaita insha Allahu. Zai wuce kamar ba a yi ba." Adda, me zan yi wa yarinyar na in ji saukin abin da nake ji a raina? Ba na so in aikata abin da zuciyata ke raya min. Ya faɗa a sanyaye. Ta san wa yake nufi sosai ta kauda magana. Abba na kan hanyar shi na zuwa, ina Bilkisu? Sai lokacin ya tuna da ita, juye-juye ya fara yi sai kuma ya dafe goshi. Ta suma saboda firgici, ta yi tunanin yaron ya mutu. Suna tare da Adil, zai kula da komai. Kai ta gyaɗa tare da jan shi ya zauna kan kujerun da ke wurin. Ko ta inda Zahira take bai kalla ba, saboda in ya kalla wajen bai san abin da zai iya aikata mata ba. Basu jima da zama ba Abba da Ummi suka shigo. Zahira dai sai zazzare ido take, tsoron ta ɗaya hukuncin Ayan kanta. Ta sani sarai shirin shi ba alkhairi ba ne. Abba sosai dinga lallashin ɗan nashi. In ka san shi a baya ka kalli yanayin shi yanzu, zaka tabbatar ciwon shi ko bai tashi ba yana kusa. Adil ne ya shigo da sauri yana kallon Ayan ya ce, "Amma Bilkisu ta farka, ba abin da take sai kuka, ga kuma wani police da ya zo ya sa mata ankwa. Za su fice, wai kwamishina ya ce lalle a tafi da ita." A daidai lokacin da ya isa, Bilkisu na ƙoƙarin shiga motar inda Darta da yake duba ta yake roƙon police ɗin da a bari ruwan da aka sa mata ya ƙare saboda ba ta da ƙarfi a jikinta. Ko kula shi bai yi ba. Ita Bilkisu ba bin police station ɗin ba ne abin damuwa, a'a, tunaninta ga baki ɗaya tafi akan shikenan ta kashe yaro ta sanadiyar ta. Yaro bawan Allah ya rasu, me za ta je ta ce wa mahaliccinta? Me za ta faɗa wa Ayan ta kare kanta? Bata san ta isa motar ba sai bigewa ce tana ƙoƙarin faɗuwa, shi kuma police ɗin ya ɗaga hannu zai tsinka mata mari. Sai jiya ya riƙe hannuwan shi. Yana juyowa Ayan da zuciya ta zo mishi wuya ya sauke mishi naushin da sai da ya faɗi ƙasa. Yana ƙoƙarin kai mishi wani abu ya riƙe shi. Sauran 'yan sandan kuwa da azama suka zagaye suna nuna shi da bindiga. "Kana da hankali kuwa Ayan? Me ya hau kanka?" Cewar Abba cikin ƙaraji yana kallon police ɗin ya ce, "Ba ku san aikin ku ba, ba ku san abin da ya kamata ku yi ba. Wacce ya kamata ku kama tana ciki, ba wannan da bata ji ba bata gani ba. Me laifinta? Tausayawa da kulawa kan abin da ba a bashi kulawa ba daga wanda ya dace tun asali ba. Shine kawai laifinta? To ku jira ina zuwa." Zame hannun shi daga na Abba ya juya da sauri zuwa ciki. Hannun Zahira ya fusgo da ƙarfi ya dinga janta har gaban 'yan sandan ya jefar da ita da ƙarfin da Allah ya bashi har sai da ta yi mummunar faɗuwa. Abba bai iya controlling ɗin kanshi ba sai marin da ya ɗauke Ayan da shi. Yana cewa, "Ayan, ka dawo cikin hankalinka. Matarka ta sunna kake ƙoƙarin wulaƙanta." Abba bai karasa ba saboda kumfar da ya gani bakin Ayan. A take ƙwayar idon shi ta ɓace sai fari. Nan idon ya fara ja kamar wanda aka jona wayar lantarki, sai jikinsa ya fara rawa. Ihu ta Sumayya ta kwala tana kiran sunan shi. A daidai lokacin da Bashir ya fito daga emergency cikin murnar ceto rayuwar yaron da suka yi. Sai kuma ya ga wani tashin hankalin. Da gudu ya nufi kan Ayan yana rirriƙe shi. Adil da Shaidu ma tuni suka rufe kan shi. Abba na tsaye ba abin da hannun shi yake yi sai karkarwa. Cikin hanzari aka kawo gadon marasa lafiya, da ƙyar suka samu suka ɗora shi saboda yanda ba inda baya fusgewa a jikin shi. Bilkisu da ke tsaye idanuwanta kan Ayan ɗin sai ta ji wani irin bala'in tsoro da bata manta lokaci irin haka ba da ta rasa iyayenta. Girgiza kai kawai take, hannunta da ke sanye da ankwa duka biyun na kan bakinta. A daidai lokacin mai girma gwamna ya shigo asibitin ba tare da ya bi ba san ganin sa haka ba, ya ba 'yan sanda umarnin cirewa Bilkisu anka sakawa Zahira su tafi da ita sai ta musu bayanin dalilin da yasa take ƙoƙarin kashe ɗan da ta haifa a cikinta. Ba wanda jikin shi bai sanyi ba ganin halin da aka shiga da Ayan. Matan kam sai kuka suke yi. Abba kuwa ko motsi ya kasa. Addaran mace ta ƙoƙarin cewa abu katse ta yi da hannu, nan take 'yan sandan suka sa mata ankwa suka jefa ta mota suka ja suka tafi. Bilkisu da aka cirewa ankwar ƙoƙarin faɗuwa take saboda rashin ƙarfi. Sai da Darta ta duba ta ne ta riƙe ta suka nufi komawa ciki. Jan kafa kawai take ba tare da ta san inda take sakawa ba. Zuciyarta kamar za ta yi bindiga. Mutanen da suka zagaye wurin ne suka fara da Allah ya ba Ayar lafiya. Wasu kuwa cewa suke, anya wannan yanda aka shiga da shi ɗin nan zai tashi kuwa? To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.